Accord. Accord. Accord.
Waraka.
An yi ta tambayar mu baya wai me ajandar mu. A yawancin gwamnatoci sukan zo da ajandoji daban-daban, wani su ce 10 point agenda, wani 7 point agenda da dai sauransu. To mun yi nazari sosai a Katsina, in ma mun ce all point agenda ne, to gaskiyar magana dukkan harkokin da ya shafi gudanarwa a jihar Katsina to yana buƙatar dubawa ta musamman, don ba wata harkar da zaka ce wai da dama-dama, balle ka ce bari ka zaɓi wani da wannan da wannan da wannan. Saboda haka, amma kuma ba za mu ce babu abin da ya shafi jihar Katsina wanda ya fi damun mu ba. Muna so mu concentrating ko kuma mu mai da mahimmanci akan abin da muka kira shi 3 point agenda ko kuma 3 in 1 point agenda. One agenda shine ya za a dai a kafa gwamnati mai cike da adalci, wadda take da gaskiya da amana, wadda za ta riƙe haƙƙoƙin mutane, wadda za ta saurari jama'a, ta yi abin da jama'a suke so. To amma akwai abubuwa da ya shafi kamar abin da ake cewa a Turai political da social reorientation. Gaskiyan magana, jihar Katsina muna buƙatar mu dawo kan hanya. Har ga Allah jama'a an kauce hanya, an hau ɓarauniyar hanya, ana ta taka totur. Akwai buƙatar mu dawo mu samu alƙibla mai kyau. Wannan sai mun yi ƙoƙari mun gyara halayenmu, sai mun yi ƙoƙari mun gyara ɗabi'unmu da mu kanmu da kuma waɗanda ake tarbiyyantarwa akan haka. Sannan sai an yi ƙoƙari an jajirce, an ƙi son zuciya domin a kawo gyara. In dai ana son amfana, abin ya amfani jama'a da yawa. Akwai abin da ya shafi educational development wanda muna ɗaukar shi global, saboda mun san ilimin nan yana da tasiri sosai akan dukkan yadda al'umma ta kasance. Komi za ka yi sai da ilimi. To idan aka ce ilimi ya taɓarɓare, to ba wani sauƙin da za a samu akan sauran abubuwa. So muna sa ran cewa za mu mai da kai sosai a cikin harkokin da ya shafi ilimi. Kuma ilimin nan ina nufin duka da na addini da kuma shi na boko. Sannan akwai abin da ya shafi infrastructural development, wato yadda al'amura suka taɓarɓare akan hanyoyin shiga da kuma wasu abubuwa na ƙaddarori na jiha waɗanda dole sai an mai da kai a ga cewa ya za a yi a tanaje su, ya za a yi a tallafo su, waɗanda suka cikin wani yanayin hali ya za a mai da su a inganta su ci gaba da yin abin da ya kamata. Ta wannan hanyoyin ne za mu samu hanyoyin arziki. Abin da ya sa nake magana critical development, duk waɗannan abin da ya shafi harkoki da ya shafi noma da kiwo da abin da ya shafi koyon sana'o'i da kasuwancin kan kanshi, to in ba a ɗabbaka waɗannan hanyoyin na gyara su ba, to akwai matsala. To muna sa ran insha Allahu za mu fuskanci al'amura wanda za su iya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran. Mutane za su yi magana cewa ba mu yi magana akan security ba. Security magana ce wadda wajibi duk wanda ya san abin da jiha take ciki sai ya yi magana akan security. Amma abin da ya sa muke sassauci akan security ba ajanda ɗita ba ce, tsakani da Allah ajanda ce ta kowa da kowa. Ajanda ce tun daga federal government, saboda duk wanda ya san abin da ke security a ƙasar nan ya san matsala ce wadda ba kawai jiha ce ta ta'allaka ba. Yadda nature ɗin dokoki suke na ƙasar Najeriya, an san cewa akwai gudunmawa mai ƙarfi wadda gwamnatin tarayya ke bayarwa kafin jihar Katsina. To kuma ta shafi kowa da kowa, saboda mu kanmu sai mun gyara halayenmu, sai mun yi ƙoƙarin amintar da juna, sai mun yi ƙoƙari mun fidda haƙƙin jama'a, sai mun yi ƙoƙari mun ƙi kanmu don wasu su rayu. To a wannan yanayi ne shine za mu koma wurin Allah kuma mu nemi gafarar shi domin ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran da muke ciki. Wayannan da kyakkyawan niyyar da muke ciki da wasu abubuwan da da yawa wannan irin wannan zaman ba zai mu dama ba, amma dai muna son mu tabbatar muku cewa za mu hito da sabbin dabaru da hikimomi wanda cikin ikon Allah za a yi amfani da su na kawo sauƙi a cikin yanayi da ƙasa take ciki. Muna fatan wannan taron da muka yi zai zama a kamar sanadiyya ko kuma matashiya, wanda abin da muka buƙata a daga ƙarshe shine Mu tabbatar cewa mun yi tsaye. Wannan alwashi ne muke ba mutane cewa mu tabbatar mun yi tsaye mun zaɓi shugabanni waɗanda suke ingantattu. Zaɓen shugabanci mai inganci shine zai iya tabbatar mana cewa mun samu kyakkyawan shugabanci. Na sha faɗa cewa zaɓen nan mai zuwa, to gaskiyar magana ƙalubale ne. Jama'a, idan muka yi kuskure muka sake maimaita kurakuran da muka yi, muka zaɓi mutanen ba su cancanta ba, to gaskiyar magana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ya kamata mu jajirce, mu ji tsoron Allah, mu gane cewa wannan abun ya zama mana wajibi mu yi shi, ya zama wajibi mu duba mutane suka cancanta. Sannan muna son mu gaya muku cewa daga ƙarshe mu dai mun iyakar yin mu. Abin da ya sa muka ce mun yi iyakar yin mu, mutane za su yi mamaki yadda har muka kawo wannan matsayi. To amma cikin ikon Allah da yake mun sa Allah a gaba, shi yasa har muka zo a yanayin da muke ciki.